Hasashe, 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 in an yi a tantance. Zuciya ta ke kashe bata daina ba, rayuwa ta ƙaurace bata haska ba.
Wai ya na ganki kin zo kin tsaya ne a nan gurin kin yi jigo? Duk da kin san cewa an sa mana ranar aure. Ko? To duk wasu 'yan mata da ke ga ina kula, wallahi ba wata dangantaka da take tsakanina da su, kawai ƙarya nake musu.
Ƙarya kuma?
Eh.
Idan ƙarya kake musu, me yasa kake raba lokaci na da nasu?
Lokaci kuma? Akwai wata mace da ta isa ta na haɗa lokacinta da naki?
Kana bani tsoro.
Tsoron me?
Saboda ba zai yiwu mu yi aure da kai ka zo kana yi min abubuwan da bai kamata ba. Dan ka san wallahi tallahi ni ba zan ɗoka ba.
Ai wallahi kin ban dariya. Baki san daga ranar da aka yi auren mu mijinta ce zan zama? Duk abin da kike so a cikin gidan nan shi za a yi. Ko ba haka ba?
To ka san me?
Sai kin faɗa.
Yanzu ina son duk wata mace da take cikin wayarka ka goge ta. Kuma ina so ka cire su a zuciyarka. Ko ba za ka iya ba ne?
Ah, me zai hana? Wannan shi fi komai sauƙi ai.
Shi kenan.
To mu je mana. Amma ni ba na son ga kin tsaya ɗin nan haka, sai riƙa jin wani iri ko? Baby, baby.
Ka ce mun kana nan kuma in tsaya ina jiran ka tun ɗazu.
To ɗan juyo bayan ki mana. Jikin mama ne ba lafiya take faɗa mu.
Ko dai ka zo ne ka mun ƙwalele ka tafi.
No, ba haka ba ne. Ki ma kuma mun ciki ko ba ki ji?
Bari na raka ka mu je.
To shikenan ba, amma dai ba haccan titi ba ko?
Ba damuwa, mu je dai.
To mu je.
Allah. Wace wannan take kwana maka kira sai ka ce ta haife ka?
No, yar kanwar babana ce. Kin san Wallahi kin san kuka taso gida ɗaya da yara irin wannan, sai kiga duk abin da suka ga dama za su iya faɗa maka.
Shi yasa na ga kuna kama? Gaskiya ne.
Bari in je mu gaisa da ita.
A to, bari in raka ka mana gurinta.
Wajen wannan ɗin zaki je? Ai sai ta rena ki.
Oh.
Ha.
Wace ce wancan mai ruwan tantiran?
No, yar kanwar babana ce.
Shi ne kuma ta biyo ka gadin?
Wallahi kin san baƙi ne daga Kaduna da suka zo. To kuma kin san ni kaɗai ne namiji a gidanmu, sai aka ce in rako ta. Ni kaina fa ba so nake ba, kawai dole aka yi mun.
Allah.
Wallahi.
To bari in je mu
A a a, ake haba. Wallahi dai zaki je ki gaisa, ai sai ta rena ki wannan ɗin.
To ai duk ku saba da ai ba gajiya ba.
A no, no, wacce yarinya ma ba wadan bace ba. Ni dai dan Allah yanzu ma duk ma me ya wuce. Yanzu ya ake ciki?
Ya za a yi?
Yaushe za mu haɗu?
Ba ga shi mun haɗu ba?
No, ba irin wannan haɗuwar ba, irin haɗuwar nan da muka saba.
To, yaushe za mu haɗu? Yaushe za ka zo?
To yaushe kike so na zo?
Ban sani ba. Ka kira ni a waya.
To shikenan, zan kira ki. Yanzu dai bari in je kar ta je ta kai ƙara ta ce na ga budurwata kuma na zo na abu da ko. Shikenan, na gode.
Kai dai ka sani.
Haba dan Allah.
Shine zaka zo ka bani a rana tun ɗazu ina jiran ka?
Wallahi ba na gaya miki irin yaran nan ne yan area masu takura mutane ba, ki haƙuri mana.
Amma shine tun ɗazu maganan da kuka tsaya yi kenan daga gaisawa?
No, ba haka ba ne, mun daɗe ba mu haɗu ba ne, yanzu kuma gashi nan ma ta tafi. Da Allah ki haƙuri dan Allah.
A duk abin da na yi ka
Yanzu dai dan Allah komai ya wuce. Ki haƙuri. Kin ji?
To ba kai ba ne.
Ai bari ki ji in gaya miki, duk duniya kina tunanin akwai wata ƴa mace da nake so sama da ke?
Allah.
Ni kuma fa, kana nufin cewa ba so na kake ba kenan?
To.
Dama budurwarka ce?
Eh, budurwata ce amma.
Ashe ba kai mata bayani na ba. To ni bara na yi miki, tunda kai ba kai mata ba. Wanda kike ganin shi saurayina ne.
Kuma iya masifar wuya muna tare don babu mace da ta isa ta raba ni da shi. Don haka ki ja tsimman rayuwarki ki rabu da shi.
A haka kake so in so ka? Eh?
A dan Allah tsaya mana.
Dan Allah baka ji kunya ba, ka zo ka sami 'yar mutane kana ta sharara mata ƙarya.
Yanzu ya sunan wannan abin da kika yi?
So da kuma kishi.
Wannan shine kina kishi na?
Ƙwarai kuwa.
Wannan shine kishi, kin zo kin rusa min farin ciki na? Amma wallahi kin ci kai wallahi.
Mun ci kai dai.
Ni ke ga wannan magana?
An gaya maka. Da ka san ba za ka iya jure baƙaƙen kalamai ba kake soyayya da 'yar kwalta irina.
To kuma dan ina soyayya da yar kwalta shikenan sai na sha wahala?
Da ka san karanka bai kai tseko ba, kake cewa a je a yi girki. Kaga da Allah ni yanzu ma ba wannan ba. Ina son kai mun so.
Mu je yar wahala.
Amarya, ya magana aikin naki?
Ai na ce ba zan sake maka magana aikina ba har sai san da kai man da kanka.
Ni kuma sai na ɗauka mantawa kika yi, shi yasa baki ƙara yin magana ba.
Lallai ma. Ya za na mance da abin da na sa na ƙwallafa raina akan shi?
To yanzu wani aiki kike so ki?
Ban da wani zaɓi, zaɓin ka shine nawa.
To shikenan ba damuwa, zan tsaya in duba in ga wanda ya dace. Sai miki magana.
Na gode, na ji daɗi da wani albishirin.
Ba damuwa, da samu mun juice Allah.
Ca, yanzu kuwa.
To, Mujahid, ni dai son zuciyata son samu. A so na dai na fi so a ce matarka ka batta a gida ta zauna. Kada ta ce za ta yi aikin gwamnati. Ka kula da ita a gida, ina ga zai fi.
Haka ne. Ni kana na so hakan, to amma Umma dama ai riga an yi kuskure tun farko kafin mai aure, na riga na mata alƙawarin cewa zan bata ta yi aiki. Wannan shine dalilin da ya sa mata so da magana.
To shikenan. Allah ya sa haka ɗin shi ya fi alheri.
Amin.
Allah shi albarka. Allah sa a gama lafiya.
Amin amin. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Sannu da zuwa.
Yawwa, sannu malama.
Yau kuma sunana malama?
Gashi.
Wannan kuma takardar mece ce?
Takardan alƙawarin da na yi miki ne, aikin da na ce zan samu miki.
Mujahid, dama za ka bar na yi aiki?
Ai idan na baki ka aiki kamar na yi wa kaina ne.
Haka ne. Na gode, Allah saka da alkhairi. Yadda ka faranta maka ma Allah ya faranta maka.
Amin amin.
Bari na jin shirya mana abinci a
Ai shirya mana abincin nan wallahi dan na gaji in gaya miki. Dan shirya ni ma. Zo. Ya dai? Lafiya kuwa? Inna lillahi wa inna
Mujahid, ina so ne magana da kai.
Kinga, idan dai magana in bakki ne ki ci gaba da aiki da jaririn ciki, wanda kin manta da wannan maganar ba. Kar ki min ita.
Idan har aikace-aikacen da nake a cikin gidan nan bai zama matsala ga abin da na ɗauka a cikin cikina ba, ni a ganin na ɗaukan jariri ai ba zai zama matsala ba.
Kinga, duk magana da ya kamata a ce na yi akan wannan batun na riga na yi. Ba na so ki sake maimaita min shi.
Idan dai ba so ki mu samu matsala tsakanina da ke ba. Kin ji na gaya miki.
Ƙawata, wani albishir kika zo min da shi? Ni ma zan sanar da ke tawa damuwa in kin gama faɗa min naki.
Dama an sa ranar aurena ne da Kabir, sabon saurayina da nake baki labari.
Ke da Allah da gaske? Kai, amma na ji daɗi sosai. Allah ya sanya alkhairi kuma Allah ya ba da zaman lafiya.
Amin amin ƙawata. Ke kuma wani damuwa ne kike so ki faɗa min?
Damuwa ta tsakanina da mijina ne akan magana fara aikina.
Dakata ki ji. Ai dama na daɗe da faɗa miki cewa Mujahid ba zai taɓa barin ki ki wannan aiki ba. Na faɗa miki ai.
Aiko Mujahid ya cika ma alƙawari domin ka da kanshi ya je nema min aiki. Sai dai uzuri guda ɗaya da ya bayar akan cewa sai na haihu kafin na fara aiki.
Kina so ki ce min kina da ciki kenan?
Ciki gare ni. Ni kaina ban tabbatar da hakan ba sai jiya da daddare da muka je asibiti.
Ai dama Mujahid bai niyan ki aikin nan ba. Daga renon ciki sai kuma ki reni yaro idan ya girma kafin ki wani renon cikin.
Me kike nufi, Nabila?
Saboda Mujahid mayaudari ne. Ya yaudare ki akan ciwon zaki aiki, alhalin kuma ba aikin zai sa ki ba. Abin da ya sa ya faɗa miki yanzu ma saboda ya fahimci kina da ciki.
Ai kuwa rashin bani dama na mori karatuna ba ƙaramin fitina zai janyo min tsakanina da mijina ba.
Ke dai ki bi abin a sannu, kar ki biyu babu. Ina godiya ga Ubangijin da ya halicci wannan sura taka.
Me yasa kike shagwaba ni ne yar lelena? Ko so kike ki riƙa fasa mun kai?
Yanzu idan ban yabe ka ba, wa kake so na yaba? Na daɗe ina roƙon Ubangiji da ya bani saurayi kamar ka. Sai yanzu gashi ya bani. Kaga kuwa dole na yabe ka kuma dole ne godiya ga Ubangiji na.
Allah na gode maka. Nabila, me kike so ne miki? Wallahi duk abin da kike so ne miki matuƙar bai saba wa addini ba zan miki. Ke ni fa idan ca kika in fasa kirjina ɗauki zuciyata in baki zan baki.
Kabir, kana tunanin cewa zuciyarka ba a hannuna yake ba? Ai kai ne ni kuma ni ce kai.
Allah ko? To Allah na roƙe ka yadda na yi dace da wannan kyakkyawar sura. Allah ya sa duk shauran maza su ma su yi dace da wannan kyakkyawar sura. Yanzu abin da nake so da ke shine me yake so in saya miki?
Mu je kusa gurin mu zauna.
Me zan siya miki?
Mu je tukunna.
Allah ko? Ki mu je.
Me yasa ka sa mata Amira?
Na sa mata sunan mahaifiyata. Kin ga ya cancanci daga kiranta Amira kenan. Dan ba za ta kiran sunan kai tsaye ko?
Abu yayi kyau. Amma yaushe zan fara aiki na?
Ba za ki fara aiki ba tukuna sai kin yaye Amira.
Mujahid, kamar baka so na yi aikin nan.
Kin ga wasa nake miki, nan ba daɗewa ba za ki fara. Kin ji?
2 times 2 is equal to 4. I read it for me again. 2 times 2 is equal to... Speak loud now. 2 times 2 is equal to... So, thank you very much. Okay, everybody cry for yourself. Amira, after closing, you should meet me in the office. Bye-bye, children. Kaga abin da nake faɗa maka ko?
Menene wannan yarinyar karama me ta sani to?
Wannan yarinya?
Kwarai kuwa.
Surutun ta ya faɗa na shekara 10 da kake ganin ta nan. Na san halinta daga farko har ƙarshe. Ka je mun tashi hankali.
Wannan ɗin?
Ita mana.
To fa. A gaskiya ki je ki same ta.
Kaga bar na je ka ajiye mota, ina zuwa.
Dama na zo gidan naka na ga irin yadda matarka take ciki. Aikin ya mata yawa. Ga zuwa makaranta, ga aikin gida. Abubuwan sun yawa, ya kamata a samu mata wanda za ta ɗan taimaka mata. Shine sai na tunani na ce to ina da yarinya 'yar aminiyata. Uwarta ta rasu, a Kaduna take. Zan je in ɗauko mata ita ta zo ta zauna ta ɗan taimaka muku. Kaga abin zai yi sauƙi ko?
Ai dama Umma, ba damuwa ma, saboda ni kana na tunanin haka to, amma kin san matsalar yanzu halin da ake ciki, mutane yadda ya yi karanci.
Eh.
Abin da sake na shiga ban ce komai ba.
A ita wannan babu damuwa. Yarinya ce na tsatsiya mai hankali. Babu wani abu insha Allahu.
Ba damuwa dai da kika ce haka za a yi.
Yawwa. To shikenan, ya so sai in je in ɗauko ta a kawo ta ɗin. Yafi.
Zo mu je. Amira, kina so na yi kuka? To kake faɗa mu kowa abin da kika gani, kin ji ko? Kin ji ko? Yanzu mu je mu shiga ciki ki yi wanka, ki yi sallah, ki ci abinci ko? Yawwa. Good girl. Zo mu je.
Kabir, ba za ka fita aiki ba ne yau?
Wannan ba abin da ya shafe ki ba ne.
Na gama abinci. Ka zo mu je mu ci.
Wannan ba abin da ya dame ni ba ne.
Ko ba za ka ci yanzu ba sai an jima.
Haba, me hakan? Kar ki dame ni mana. Ko dole ne sai na ci? Da Allah malama, ɓace min daga nan da Allah.
Yanzu Kabir, da ka tashi a matsayinka na mai ilimi, dukan mace za ka yi?
Ɓace min daga nan na ci.
Haba da Allah. Wasu matan ma sai ka. Kina abu ki san me yake damun mutane ba ki damun mutane. Haba da Allah.
To kin ji dai yadda muka yi da Umma kenan. Saboda za ta kawo yar aikin kowane lokaci za mu iya ganin su.
Hakan ma yayi daidai. Amma yarinyar mace ce ko babban mace ce?
Eh to gaskiya wannan kuma ba da masaniya saboda ni ban sani ba da ta dai ce mun kawai za su zo tare. Na ta ce yar ƙawarta ce, mai wa yarinya ce.
Ina gudun samun matsala ne. Zan fi son babban mace bisa ga yarinyar mace.
To, koma dai menene ai ya kamata mu tsaya mu kawo, amma kuma wata matsala ma kike tunanin za a samu?
Ba kuma shikenan, Allah ya kawo su lafiya.
Amma
Bari in je in duba abin da na ɗaura.
Yau ina Amira?
Tana ɗaki tana wasa.
To tun na dawo yanzu ai sai ki ɗauko ta ko?
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.